الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa da wannan fuskoki masu albarka domin mu tattauna abin da zai amfane mu duniyar mu da lahiranmu. Muna matuƙar miƙa godiya ga waɗanda suka tsara wannan muhadara wanda za mu gabatar a yanzu, da kuma jagororin wannan masallaci. Gashi kullum masallacin in ka zo yakan kaman yau aka gina shi. Tsafta dai kam alhamdulillahi, abin da muke rasawa kenan maintenance na wurare. Za a kashe kuɗi mai ɗimbin yawa a gama gyaran abu, daga baya sai ka zo ka ga abin ya lalace. To lallai muna matuƙar gode wa Allah maɗaukin sarki da ya sa aka tsinto waɗanda za su iya jagoranci a wannan masallaci har ya kai ga wannan lokaci. An mutum ya zo ya sujada kamar ma kar ya ɗaga goshin shi daga wajen sujada ɗin saboda tsafta da kuma ƙanshi da ake ji. Allah ya saka kowa da alkhairi. Wanda ya gina masallaci kuma Allah maɗaukin sarki ya ɗora mishi a mizanin shi na ayyukan shi na gari. Ba gayyato ni suka yi ba, saboda bashi suke bi na. Wancan karan mun zo an shirya komai da komai, sai ya zama wani abu ya faɗo kwatsam, ba mu iya, ya zama cewa muka ce a ba da haƙuri. To kaga biyan bashi kenan nake yi. To wanda yake biyan bashi kaga bai da wani buƙatar ma a gode mishi, domin shi ya ci bashi kuma dole ne ya biya bashin. Saboda haka na zo ne in biya wannan bashin. Kaga in na biya bashin yau, to gobe kuma sai dai an gayyato ni kuma. Yawwa, to saboda haka biyan bashi ne. So muna shigowa yanzu muke magana da liman, na ce ah, gashi masallacin an yi magana cewa masjid taqwa. To tunda taqwa ne, to ya kamata mu magana akan taqwa din. Saboda haka sai abin ya ja hankali na wasu ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani mai girma. Ina ganin akan su ne za mu tattauna. Allah maɗaukin sarki ya ja hankalin mu akan su. Aya ta farko tana nan cikin suratul Ali Imran, inda Allah yake jan hankalinmu ga masu taƙawa ga kuma abubuwan da ya tanadar musu. Aya ta biyu, in lokaci ya bar mu, za mu je can cikin suratul Hadid, inda kuma ita ma wato kwatankwacin wannan aya ce ita ma ta cikin suratul Ali Imran, amma dai ɗan bambancin kaɗan ne, amma ma'anansu ɗaya ne. Wannan aya kuma tana magana ne akan taƙawa. Allah maɗaukin sarki ya shimfiɗa mana hanyoyi wanda za mu ji daɗi a nan duniya, ya kuma bayyana mana hanyoyin da za mu bi don mu kai ga jin wannan daɗin, mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa da annashuwa a cikin zuciyarmu. Ya zama tun daga fuskarmu har zuciyarmu muna cikin nutsuwa, ba nutsuwa na ƙarya ba, don akwai wanda za ka gan shi a jikin shi da fuskar shi akwai nutsuwa, amma a zuciyar shi babu nutsuwar. Yana fama da bala'i da masifa wanda Allah kawai ya san irin wannan abin da ke cikin zuciyar shi. Amma zahiri ne, in arziki ne, idan mulki ne, idan jin daɗi ne, duka ga zahiri yana da shi. Wani kuma zaka gan shi a zahirin shi a firgice, amma a cikin zuciyar shi yana cike da nutsuwa. Zai kwana bai da kokobo, amma sai an kwankwasa mishi ƙofa kafin ya tayi daga bacci. Wani kuma yana da fan taɓa sama, amma idan shi a kafe, ba zai iya bacci ba, dan babu nutsuwa a cikin zuciya. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce mana ga hanyar da za mu samu nutsuwa. Allah ya ce wa sari'u ila magafiratin min rabbikum Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, sai ya ce uiddat lil muttaqin. Taqwa ta shigo kenan ko? To Allah ya sa muna cikin muttaqun. Yace ku yi gaggawa, wa sari'u, ku yi tsere tsere, ku yi rige rige, ila magafiratin min rabbikum, wajen neman gafara Ubangijinku. Ku yi rige-rige, ku yi musabaka wajen neman gafaran Ubangijinku. Wasari'u ila magafiratin min rabbikum wa jannatin, kuma ku yi gaggawa wajen neman aljanna, ardu has samawati wal ard, fadinta da tsayinta faɗin sammai da ƙasai. Aljanna mutum ɗaya fa, ba aljannan ba duka mu nan an tara mu a duniya ba. Ina ce duka mu gama a cikin Gombe ana tare, ta wani gari ɗaya muke. Yanzu da za a tarwatse gaba ɗaya, a ce an baka mulkin Gombe amma ba mutum ko ɗaya, kai kaɗai ne a ciki, za ka ji daɗin mulkin? Wa za ka wa mulkin? Ba kowa. To aljanna faɗinta faɗin sammai da ƙasai, kuma taka ce, taka ce kai kaɗai. Matalauci, talakan talau na aljanna, wanda shi ya fi kowa tsiya aljanna, in akwai matsiyaci kenan. Na ce matsiyaci shine ina nufin matalauci. Wanda ke nan waziri wane ne na Borno ɗin nan, Allah ji kanshi, Ibrahim Waziri, ai ya faɗa ya ce ku matsiyata. Aka ce ranka ya daɗe, ba matsiyata ake cewa, talaka. Ya ce to matsiyaci yana da kuɗi? Babu. Talaka yana da kuɗi? Ya ce to duk ɗaya ne. To saboda haka a talakan talau na aljanna shine wanda yake da faɗin duniya sau 10. Mu kuma yau faɗa muke akan ɗan wannan abin da bai taka karya karya ba. Na'am. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. To suwaye? Kamar an tambayi Allah madaukin sarki, to suwaye muttaqun ɗin nan da kake tanadan musu wannan aljanna? Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Anan sai kawo kusan sifofi guda biyar. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, waɗanda suke ciyarwa cikin yalwa da cikin kunci. Ma'ana dai liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Duk mutumin da yake da arziki to ya ciyar gwargwadon arzikinsa. Wanda aka takura mishi arzikin shi ya ciyar gwargwadon abin da yake da shi na hannunsa. Saboda haka ba wani wanda zaka ce shine aka ɗorawa ya ciyar. Idan aka zo aka ce jama'a ku taimaka fi sabilillahi, sai wani ya ɗauki 10,000 sai ya taimaka, sai wani ya ɗauki 1,000 sai ya taimaka, sai wani ya ɗauki ₦100 sai ya taimaka. Duka Allah zai karɓa kuma zai yi musu sakamako ne gwargwadon kowa niyyarsa. Wataƙila mai ₦100 nan ya fi mai 10,000 nan da ya bayar. Wataƙila mai ₦100 nan ₦200 ne aljihun shi, ya ci da ₦100 ya bayar, kaga ya ba da rabin dukiyarsa ne ai. Mai naira dubun nan yana da miliyan 1, kaga kashi nawa ya bayar ciki? Kaga ladansu ba zai zama ɗaya ba. Wataƙila mai ₦100 nan ya yi ikhlasi ne don Allah kawai ya bayar, bai tunanin komai. Wataƙila mai naira 10,000 nan ya bani da ce kai wani akwai baiwa, yana da kyauta, don haka ya ɗauka ya bayar. Haka nan akasi, inda mai naira 10,000 nan zai bayar don Allah, mai ₦100 nan ya bayar don a ce shi ma dai ka duba duk yana duk da talaucin shi amma sai da ya bayar, ya bayar don wannan, to wallahi bai da lada, ba ruwan Allah da shi. Idan kowa ya ciyar gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Allazina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i, sai ya ce wal kadhimin al ghaiz. Wannan akwai balaga a cikin Alqur'ani. An ce kazmul gaiz, haɗiye fishi. In an maka abu kai ka haɗiye fishi baka nuna ba, wannan ya nuna ka yafe? Bai nuna ka yafe ba, amma ka haɗiye fishinka baka nuna ba. Don haka sai aka biyo baya, don ka iya haɗe fishin amma kana nan ne kana ƙuri, kan tana ƙumi kai, kana fakon shi ne ka samu dama don ka kame ka samu Kai intiƙami, kai ramuwar gayya. Wal kazimina gais, sai aka ce wal afina anin nas, da masu yin afuwa. Kun san afuwa a larabce tafi larabci, tafi gafara ƙarfi. Ka iya wa mutum gafara, ka iya yafe wa mutum, amma laifin yana nan. A iya wa mutum afuwa, ya yi laifi a ma'aikatarsu, an yafe mishi, amma laifin yana nan a fayil ɗin shi an ajiye. Ranar duk da aka zo rage mutane, sai a fara binciko irin waɗannan, sai a wannan ya taɓa yin laifi, a to a wannan su za a kakkaɓe, irin yadda Murtala ya dinga yi, sai a dinga kakkaɓewa. Amma afuwa za a je ne cikin fayil ɗin a yage shi, a ji a ƙone, babu komai, da an buɗe fayil ɗin ba komai a ciki. Shi yasa hikimar da Allah maɗaukin sarki ya sanya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Nana Aisha ta tambaye shi ganin daren Lailatul Qadari, idan na dace da daren Lailatul Qadari ya Rasulullahi, me zan faɗa? Sai ya ce ki ce, ya Allah ka bani dukiya, ka bani kuɗi, ka bani gidaje, ka bani motoci, ka bani jiragen sama, ka bani jiragen ruwa, ka bani, ka bani, ka bani. Kalma ɗaya, ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Shikenan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Domin afuwa sunan shi baka yi laifin ba, babu gurbin laifin, babu alamarsa, an maka afuwa, an yafe, an kankare, an zubar, baka taɓa yin laifi ɗin ba. To shi sa sai Allah ya ce wal afina anin nas, masu yafe wa mutane kuma ba sa musu bita da kulli, ba sa riƙonsu kuma a zuciya, ba sa ganin su da wannan abun. Yana da wahala ƙwarai da gaske. Wal afina anin nas. Sannan sai Allah ya ce wallahu yuhibbul musinin. Bayan ka yi afuwa kuma ka kyautata mutum. Kullum muna misali da irin wannan, kaman kana da yaron gidanka ne, tun yana ƙarami bai da komai, ka ɗauke shi, ka rene shi, ka koya mishi sana'a, ka sa shi a cikin dukiyarka, kowane irin jin daɗi yana ciki, sai zo ci amanarka. Kowane irin ma'anan cin amana. Yaya? Ai dole za ka yi shi EFCC ne a tafi da shi a ja kulle shi. To sai ka ce ka yafe mishi, sai ka ce ka mishi afuwa, ka gama duk abin da za ka yi ko? Sai ka zo ka ebo maƙudan kuɗi miliyan 500, sai ka ce to ga wannan, je ka buɗe naka business ɗin. Ka kyautata ko ba kyautata ba? Ka kyautata mishi. Wataƙila ma kana da ‘yarka, sai ka ce to ga ma ‘yata na baka ka aura. Yau an yi dariya, to abin yana da kamar wahala. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ko tunani kai zaka yi wani aikin laifi, ya ka tuna, ya ka ce astaghfirullah, Allah na tuba. So da dama zuciyarka za ta raya maka yin wani abu, sai ka tuna Allah ya hana wannan abun. To irin ku ne fa aka tanada muku wannan aljanna din. Banda wanda yake yin wannan, banda wanda yake yin aikin ya kuma dage akan yin aikin, ya dage ya ci gaba da yin aiki din na barna kuma yana ciki bai fasa ba. Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewa irin waɗannan mutane waɗanda suke niyan yin ɓarna ko kuma sun yi ɓarnan su zo su tuba, Allah ya yafe musu kuma zai sa su a cikin aljanna mai girma. Ula'ika jaza'uhum magafiratun min rabbihim. Waɗannan mutane sakamakonsu shine Allah ya musu gafara kamar yadda su ma suka yi. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah ya tadar musu aljanna wanda yake a ƙarƙashinta ƙoramai suna tafiya. In kana so ka san wannan ƙoraman guda huɗu ne, ka koma cikin suratu Muhammad, ka koma cikin suratul Qital, za ka ji waɗannan sifofin waɗannan guda huɗu ɗin. Kowa ya je ya buɗe Alƙur'ani ya karanta wannan sifofin aljanna da aka faɗa mana guda huɗu. Saboda haka wannan aya tana da muhimmanci.
Amma kafin ita sai da Allah ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku ci riba ninkin ba ninki. Ayan ba ta da mafhumi. Karka ce in an ce kar ka ci riba ninkin ba ninki, bai nuna ka ci yar kaɗan ba. Da kaɗan ɗinta da mai yawanta duk azaba ne take narko na narko ga mutum. Sai Allah ya ce wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah, tabbas za ku tsira. Domin la'alla wajen Allah tana tabbatuwa, a wajenmu ne muke da kokonto a kai. Amma in Allah ya ce la'alla kaza, asa kaza, to wannan abin tabbatacce ne. In dai har ka ji dokokin Allah, to ka tsira, ka gama. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Sannan kuma ku yi taka tsantsan da wutar da aka tanade ta dan kafirai. So ba wani musulmi da aka tanadi wuta dan shi. Ba a tanadi wuta dan musulmi ba, dan kafiri aka tanade ta. Ba dalilin da kai musulmi zaka shiga wuta. Kuma duk hanyar da Allah ya yi ya kare ka, ya yi don kar ka shiga wuta ɗin. Allah maɗaukin sarki ya baka. Ka duba, in kai laifi ɗaya, kafin ma a rubuta sai ɗaya mala'ika ya tambaya, ya ce ɗan jirkinta mishi, wataƙila ma ya tuba, ba zai rubuta ba. Amma in kai aikin lada ɗaya, wancan mala'ika mai rubutun lada baya tambayan wancan mala'ikan, sai ya rubuta maka lada 10 zuwa lada 70 zuwa 700 zuwa gagara kirge. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Gwargwadon imaninka, gwargwadon takawanka, gwargwadon ikhlasinka, gwargwadon yadda ka bauta Allah, gwargwadon yadda za a baka lada. In banda Allah, wa yake wannan? Amma duk da haka a ce an ga mutum a cikin wuta, ai an yi asara. Duk abin da ka yi za a ninka maka su 10, banda azumi, banda haƙuri. Azumi ba wanda ya san ladan shi sai Allah maɗaukin sarki. Banda wanda yake tashi cikin dare ya bauta Allah, wanda ba wanda ya san wannan bautan sai Allah. Shi ma ba wanda ya san ladan, don duk abin da ka ɓoye, Allah shi ma ɓoyewa yake yi. Azumi ba wanda ya san wanda yake yi sai Allah, da haka shi ma ya ɓoye ladan azumin, shi kaɗai ya san shi. Wanda Allah yake ya gaya mana, tatajafa junubuhum anil mazaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗannan Allah su ma ya ɓoye musu irin nasu, ba sa bacci. Allah ya yabe su, Allah ya yabi waɗannan mutane. Kanu, wanda Allah yake cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Ba sa bacci da dare, ɗan kaɗan suke yi. Inna Allah ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai al-layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min allazina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Saboda haka kayi abinka don Allah, sai Allah ya san. To bayan da ya gaya magana cewa ti'ullaha war rasula, ku bi Allah sa'an nan ku bi manzan, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Allah yake cewa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Umarni ne da Allah ya dinga mana akan bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su da iyaka a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan ya mana gargaɗi da kan mu saba mishi, kar mu saba Ubangiji. Wa man yushaqiqir rasula min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kada kai fito na fito da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ina jin tausayin waɗansu ƴan uwanmu da suke fito na fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam. She su ba su yarda da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, amma su suna magana, maganan su menene? Shine hadisin, amma suna so a yarda da shi. Kai ka ce baka yarda da na sahabbai ba, ka ce baka yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma kai kana so a yarda da naka. Ina ake haka? Allah kar ka to rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allah kar ka karkatar da mu bayan ka shiryar da mu. To sai Allah ya ce la'allakum turhamun, sai ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
To tunda ya hana mu wannan, to me za mu yi? To ga abin da za mu yi. Mu yi rige-rige wajen aikin alkhairi. Wannan aya da take cikin suratin nan kenan, suratul Ali Imran. Aya ta biyu da nake so mu tattauna a kai, ba mun gama yi mu tattauna da ku, ita ce inda Allah maɗaukin sarki yake kawowa kwatankwacin ƙawar wannan aya ce. Nan ya ce wa sabiqu, can sai ce wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ard, sai ce uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi. Anan an tanadar, to imanin ai shine taqwa, taqwan shine imanin. Saboda haka wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum, nan ma ku yi rigegeniya, ku yi sauri, kowa ya gaggawa zuwa ga aljanna da girmanta kaman girman samai ne da ƙasai da Allah ya tanadarwa wa waɗanda suka kasance sun yi imani da Allah da manzansa. Saboda haka ita wannan aya, ita ma kafin ita sai da Allah ya ja mana kunne, ya nuna mana ƙyalƙyalin duniya da sauransu. Allah yana cewa innamal hayatid dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwal wal aulad. Kamasal gaisin a'jaba al kuffara nabatuhu summa yahiju musfarran summa yakunu hutama wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwanun wa mal hayatid dunya illa mata'ul gurur. Gaba ɗaya Allah ya mana ya summarizing ɗin duniya gaba ɗaya, gaya mana abubuwa ne guda biyar. To bayan ya gaya mana duniyan nan abubuwa ne guda biyar, shine la'ibun. Ɗazu a huɗu ba na yi bayani a kai. La'ibun wasa, wargi. Kuma haka muke. Duk ‘ya'yanku wanda ya aihu a nan ya sani, farkon abin da ke kawo yaron ka don ya faranta mishi ne meye? Kayan wasa ne. Masu hannu da shuni, ɗaki ake warewa musamman. In ka je makaranta ta renon yara ƙanana, me a cikin me ake musu? Kayan wasa. Ana kiransu ma play class, play class ake kiran shi ko? Ajin wasa. A wannan wasa, wasa yaro kawai wasa zai yi, bai da wani aikin yi sai dai wasa, ya ci abinci, ya bacci, ya tashi, ya wasa, ya ci abinci. Shi komai a wurin shi wasa ne. Allah ya gaskiya ko bai ba? Duniya gaba ɗaya wasa ce. Wannan la'ibin kenan, wasan da yaro yake ɗan ƙanƙani wanda bai fahimtar me yake yi. Amma da ya zo ya fara sanin me yake yi, to ba wasa ba kuma, ya koma lahawu. Shi sa Allah ya zargi masu sayan lahawul hadis. Kuma ka duba ka gani mana, duk ba ga muna da waya ba yanzu, ba da nan masallaci ba ne, ko a nan masallacin ma haka, ga wani can yana chatting, ga wani can yana game. A haram, a gaban ɗakin Allah maɗaukin sarki, zaka ga mutum da waya, wallahi tallahi ba istighfari yake yi ba. In ka je ka loka ka duba ka ga cewa ball ne yake yi, yana yin game na ball. Lahawu. Wani ya sa 'yan dambe, 'yan wrestling suna ta nusan kansu da kansu, yana kallo a cikin haram. Maimakon ya je yana roƙon Allah, shi abin da ya je yana yin lahawu. Wannan wayar masifa ce. Wasu sun amfana da ita, wasu sun hallaka da ita. Lahawun, ka zauna kai ta kallon ball, kai ta kallon wrestling, kai ta kallon waƙoƙin 'yan fim ɗin Hausa ne, 'yan fim ɗin Indiya ne, a Amerikawa ne, ai duk lahawu ne. Ko gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Rambo gaskiya ne? Waye zai gaya min Rambo gaskiya ne? Inda gaskiya ne, ai da yaƙi sai su tura Rambo ɗin kawai, inda shi kaɗai zai iya zuwa ya ci gari da yaƙi. Ashe ƙarya ne. Su kan sun sani suna yi ne, amma ƙarya ne, amma suna da manufa a cikinta. Ba da haka ba yanzu ai ka kana tsoron su, gani kake duk abin da kake suna kallon ka, saboda sun riga sun saye kwakwalwarka, sun saye tunaninka, sun saye komai naka, sai abin da suka ga dama suka sa maka. Da aka ce an kashe biya wannan da ya zo ya ce ya kashe BOA, Trump ko? Ni wallahi kaka ga murnan da na yi, amma mutane bakin cikin da suka yi yawa. Domin Allah ne ya taimake mu ya kashe, da BBC ma za su kashe, Faransa su kashe, wallahi da mun zauna lafiya. Ba mai gaya muku labarin ƙarya.
Afirka za a yi yunwa, Afirka ana kashe-kashe, Afirka ana kaza, ba alheri ɗaya da za su faɗa a Afirka, sai ba ku tsoro akan Afirka. Amma sun san Afirka ita ce dukiya take dankare a wurin, da haka su suke zuwa suke kwashewa. An sai kwakwalwarmu, an sai tunaninmu, an sai harshenmu, an sai komai namu, ba abin da za mu yi. Lahawun kenan. Sannan wazina, ai ba wanda baya ado. Ko ni da zan zo baka ga irin sa fararen kayan nan ba, na kure a daka na fesa turare, ai ado ne, ado ne. Akwai ado na alfahari. Akwai wanda in ya sai agogo, in ya sa, to in ya zo wuri so yake agogon kowa ya daina aiki, sai ya tsaya naku duk ya tsaya, shi kaɗai nashi zai aiki. Akwai wanda in ya sai mota bai so a garin ya ga wani mai irin wannan motar, shi kaɗai ne, one in town, haka suke cewa ko. Akwai in ya auri mace, duk garin ba mai ta irin shi, shi kaɗai ne mai irin wannan mata. To ko shi waccan da ya auri da skin da riɗi, ai babu irinta ita ma. Duk matar da ka aura babu irinta, wannan ita ce. Saboda haka at-tafakhur wa zinatun wa tafakhurun bainakum, alfahari kuma dama wannan ba a magana, ba wanda ba alfahari, alfahari da kabila. Ni ba wushe ne, ni ba fulatani ne, ni ba barbare ne, a mu ne asali. Kai ka ce shi daga cikin aljanna ne aka halicce shi, aka je shi dan hurul in ne. Alfahari da dukiya, alfahari da ilimi, ga yanan farfesa, ko ba haka ba ne? Prof, inda za a zo a ce ba prof ba, ce in ce doctor, sai ce kai prof ne. Laƙabi ne. Kuna gani alhaji da idan ya je aikin haji ya dawo, in baka ce mishi alhaji ba, ina jin a nan kwanaki na baku labari ko wata babarmu ta je aikin haji ban sani ba, na zo na kira ta da sunanta, ta falla min mari. Sai na tafi wata babarmu ta ce kai ba a kiranta sunanta, hajiya ce ta je haji. Ce to ai ni ban sani ba. A kwana biyu na ganta na ce hajiya, ta ce yawwa, ta zo ta rungume ni, ta ɗauko taro ta bani, taro ta bani. Wannan taro ba na manta da shi, wasu ba san taro ba har yanzu. Saboda kai ka san taro? An yi sa'a kenan. Saboda haka tafakhur, alfahari, ba wanda baya yi da dukiya da 'ya'ya. Ku duban da Allah maɗaukin sarki a cikin suratul Kahfi yake gaya mana: wadarib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa afafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Amma da ƙarshe me yake cewa? Shi mai arzikin, lokacin da yake muhawara da shi da abokin shi, dan uwan shi wanda bai da kokobo, talakan talau ne. Eh, ana akasaru minka malan wa azu nafara. Dama shikenan, yan sanda nawa ne, sojoji nawa ne, ina da WhatsApp, ina da DSS, ina da kaza, ina in bige banza, in taka banza, a cika takardun banza, a watsar da su, ba abin da za a yi. Saboda me? Saboda yana da alfahari da duk al'umma nashi ne, shugabanni nashi ne, duk 'yan siyasan nan nashi ne. Shi za ka ga 'yan sara suka da 'yan kalayar da kuke ci a nan da shauransu, waɗansu sun gagari mutane, sun gagari gwamnati, sun gagari jami'an gwamnati ƙanana, ba zan ce gwamnati ba, saboda can tiƙa-tiƙan su ne shugabannin, su ne iyayen gidan waɗannan. So duk abin da suka yi, da ka kama shi gobe aka gan shi a titi yana yawansa. Ɗan sandan da ya kama shi ma shakka yake yi, don gobe zai mishi barazana. Wa tafakhurun fil amwal wal aulad. Duniya kenan Allah yake siffanta mana. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana kwatankwacinta kamar gaisin ruwa ne. Yanzu gashi nan muna tafiya, yanzu kana ganin duk gonaki da kaje yabanya ta fito kore ya fatau. Duk mai noma idan ya je ga yanda tsiro ya fito, shinkafa ta fito ta yi koriya, gashi farin ciki da abin nan, kowa yana jin daɗi. Amma an kwana biyu fa, Da an fara fari fa, sai ta yamkune, ta yamushe, fulawar ta zuganye, shikenan ba komai. To haka rayuwar duniya take, ba komai a cikinta. Sai ka gama wahalanka don neman kuɗi, duk inda ka sani a duniya ka shiga, ka je China, ka je ina ne, ka tara kuɗin, ka tara kuɗin, bayan da za ka yi sai ka ga cewa ashe aikin banza kake yi. Wannan ka ba wa kanka wahala. Sai ka yi ta wahalar neman mulkin, ka nemi mulkin, ka nemi mulkin, ka sha wahala, ka sha wahala, sai ka hau kan kujeran. Allah ya ji kan Baba Buhari, kuna ganin da zai fita daga cikin gidan mulki ko? Ya yawa kujeran? Ce wannan kujera kin ba mu wahala. Shekara 3, amin, karo uku yana yi ana kada shi. Haka ne, ai akwai izina a ciki. Allah maɗaukin sarki ya san me yake yi. Da ya halicce mu ya tsara mana tsari da za mu gudanar da rayuwarmu, ya san abin da yake yi. Saboda haka rayuwar duniya ba komai ba ce, ya yadda Allah ya siffanta mana ita. Masalul hayatid duniya ka masal gaisin, kamar ruwan sama. Yanzu nan in ka zo muka shiga watan 11, watan 12, in ka tambayi ƙasar nan an taɓa miki ruwa, ka ce ba taɓa yi ba, ta bushe, shikenan. Yanzu Baba Buhari ya rasu, kun ga ɗan kabarin da aka tona mishi? Kun gan shi ɗan ƙanƙani ko? Shuka ɗan ƙanƙani, har nace mishi a matsayin shi na babban mutum bai kamata masu tona mishi wannan ba. Da ina faɗa jin ce ku mishi lahadi, ku tona gaba guda, ai babban mutum ne. Sannan ku kewaye wurin. Manyan mutane suna jin daɗi, ba sa jin daɗi. An binne mutum a gidansa, in duk addu'o'in da za a yi na masu wanda za a je na ziyara kabari, kaga shi bai ciki. Saboda an je makabura waɗanda suke wurin ake wa addu'a. Akwai wanda ya kamata a ɓoye shi ɗin, kar a kai shi na jama'a, don wasu za su je su tone shi. Wasu kuma an kai shi haka za a je ana bauta masa. Akwai kuma wanda shi irina ne, yana cikin gama garin mutane. Kawai a je aka saka wurin bayan Allah, wani zai zo wuciya ne ya shiga kawai ya yi addu'a ya ce Allah gafarta mutanen wanda suke wannan wurin, sai Allah ya yafi har da kai. So idan muka duba rayuwar duniya, in muka duba rayuwar Janar Buhari da gwagwarmayar da ya yi, da yadda Allah ya karɓi ransa, da yanzu ya koma duk wannan zaman makoki da shauransu, da irin ɗimbin al'umma da suka je da shauransu, an dai gama dai nan da sati 2 za ka ga ba kowa, ko kabarin ba mai zuwa. Sannan duk wanda suke kukan nan suke birgima, za a koma kuma ana daudala da dukiyar da ya tara, in ya tara. Alhaji Amin ɗanta ta Allah gafarta mishi. Kuɗi dai, dukiya dai da aka tara ta, ba wanda yake ya kai irin shi. Shi da kanshi yana faɗa. Wannan bawan Allah muna masa kyakkyawan fata. Domin mutumin da ya tara dukiya irin wannan amma kuma bai tsoron haɗuwa da Allah, yana cewa shi Allah Allah yake yi ya koma ga Allah, akwai wani abu a ciki. Ko kaɗan bai fargaba. Sannan ya san me yi da dukiyarsa. Amma a yanzu abubuwan da ake faɗa na dukiyar Allah kawai ya san irinta. Kawai abin tausayin shine sai ya lissafa. Iza mata bin Adam la tazalu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'alu an arba. Wallahi sai an tambaye ka abubuwa guda huɗu. An umrihi fi ma afna, wa an shababihi fi ma abla, wa an malihi min aina iktasaba, wa fi ma anfaqa. Bala'i kenan. Sai ka faɗi kwabo fitika idan ka samu ya ka faɗa ya aka ka same ta, kuma in ka kashe sai ka faɗi yadda aka ka kashe ta. In kuma ka mutu ka bari, dukkan magadanka sun gaji halal, ko da fashi ka yi, ko da ƙwace ka yi, ko da handama da mamaya ka yi dukiyar gwamnati, su in suka gada sun gaji halal. Amma kai sai ka je kawo Allah bayani dalla dalla ya aka yi ka samu kuma ya aka yi ka kashe. In kana aikin alkhairi, idan magada suka gada suka yi aikin alkhairi kana da lada. In mutum baya aikin alkhairi, in magada suka gada suka yi aikin alkhairi ba shi da komai. In suka yi sharri dama aikin shi kenan, yana da laifi. ‘Yan uwa masu albarka, gaskiya akwai matsala.
Matsalar da muke ciki ita ce ba mu santa ba, kuma ba mu san waye Allah ba. Kuma kaga yana zaran mu yadda muka zo ɗaya bayan ɗaya, a ce yau an yi aihuwa, an mun aihuwa, a zuwa ce liman an mun aihuwa, a yi addu'a. Haka kuma yau zaka ji an ce wane ya mutu, babana ya mutu, gyatumata ta mutu, yata ta mutu, ƙanwata ta mutu, yata ta mutu, sai kai ma ka zo a ce ka mutu, an tafi kenan. Haka za mu koma, laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Ɗai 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 kuka zo, ɗai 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 za ku koma. Kuma wallahi duk yawan mun nan da duk hayaniyar da muke yi, rana ɗaya Allah ba zai tambaye ka me wane yi ba, ba za a tambaye ka me Obasanjo yi ba, ba za a tambaye ka me Shagari yayi ba, ba za a tambaye ka me mai girma gwamna Inuwa yayi ba, za a tambaye ka ba. Yanzu ba za a tambaye ka mai Tinubu shugaban ƙasar Najeriya yake yi, in ka mutu ba za a tambaye ka ba me kai ka yi. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah madaukin sarki ba zai tambaye ka kowa ba, mutum ɗaya zai tambaye ka a duniyan nan, mutum ɗaya Allah zai tambaye ka a duniyan nan. Waye shi? Malam na baya, waye Allah zai tambaya? Eh? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah zai tambaye ka. Ma za ta qulu an hadha ar-rajul alladhi bu'isa ilaykum? Me za ka faɗa, me kake cewa, me za ka ce dangane da mutumin nan da aka turo muku? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ce Abdullahi wa rasulu. Ba satan jarabawa. Malam, ya kuke da yara da satan jaraba da AI yanzu? Da assignment da AI. Duk aikin da za ka yi ka bashi. Wani yaron in ya ɗebo maka ko gyara ba zai yi ba, yadda aka bashi haka zai zo ya zuba. Na ba wani assignment ya zo, sai na ga yana cewa okay, this is menene menene, yana ya rubuta, to shikenan gashi nan bari rubuta maka. Sai ɗauko har da bayanin da shi AI ya yi ya zuba min a ciki. Sai na ce ka yi ƙoƙari tun da ka shiga AI nan ma ilimi ne, tun da ka samu na baka maki 2, maki 40 ne na baka 2. Saboda ya yi ƙoƙari har ya shiga AI ɗin. So ilimi ne ga mai ilimi shi zai taimaka, amma wanda bai da ilimi zai ƙara masa rashin ilimi ne. Malam, ka taɓa duba, ka taɓa tambaye shi ayar Ƙur'ani? Za ka ga yana sai kawo aya da ba Ƙur'ani bai zuba maka. To wanda bai da ilimin Alƙur'ani, ai kaga wannan zai ɗauka ya saka akan ayar Ƙur'ani ne. Sai kawo hadisai wanda hadisin babu shi ma sai ya zuba maka, don haka aka saka masa. Muna cikin bala'i. Dama ilimin ya ruguje, kuma yanzu an zo an sake ruguza mana ilimin. Saboda haka wannan aya da Allah ya koro ta yi mana bayani a kai, ya ce wa fil akhirati azabun shadid. Duk abin nan da aka faɗa na daɗin abubuwa, sifofin mutum guda biyar ɗin nan, to ɗayan biyu ne ya koma, ko dai a lahira mutum ya shiga ni'ima, ko kuma ya samu azaba mai tsanani. Azabun shadid wa magfiratun min rabbikum wa Ridwan. A ga nan an haɗa guda biyu, ga gafara ga kuma yardar Allah. Allah ya sa muna cikin wanda Allah zai yarda da mu. Saboda haka malam, ku bar lokaci, ba zan yi ta magana fa har sai illa man sha Allah. A agogo na dai akwai shauran lokaci. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ɗauki izina. Ba a ce kakka nemi, ba a ce ka zauna a duniya kawai shikenan kai ta shan wahala ba. Ka nemi abin da zaka ci ya zama maka guziri. Kaga a can ayan da Allah ya ce kanu qalilan minan layli ma yahja'un wa bil asharuhum yastaghfirun. Ya zama kana da wani yanki a cikin dare da zaka gana da Ubangijinka. Ya zama kai zaka yi magana da Allah madaukin sarki. An ce ya zaka yi kai magana da Allah madaukin sarki? Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ka ɗauki sallah, ka tayi ka fara sallah. Da ka ce Allahu Akbar, to yanzu kai ne zaka dinga magana da Allah. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka yi magana da wa? Da Allah. Allah zai ce bawa na ya gode mun. Haka duk abin da ka faɗa Allah zai baka amsa.
In kuma kana so Allah ya magana da kai, to ɗauki Alƙur'ani kai tilawa, kallon shi kawai lada za a baka. Saboda haka in kana karatun Alƙur'ani, duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai kai ne. Duk inda Allah zai kirawo wani musulmi ko mumini, da kai yake yi. Duk inda Allah zai yi umarni, kai yayi umarni. Duk inda Allah zai hana abu, kai ya hana. Sa'annan yakan izina ga masu dukiya da Allah ya ba su a duniya, suka yi ɗagawa kuma sun mace, har yau suna nan ba su ba dukiyan, irin su Ƙaruna. Sai ka duba kuma a cikin mutanen arziki da Allah ya ba dukiya ya ba mulki. Kaga in ka ɗauki Annabi Suleiman, ai Allah ya ba shi dukiya ko? Kuma ya ba shi mulki, ya mulki duniya, mulkin da ba wani wanda zai iya mulki irin shi. In ka ɗauki Zulƙarnain, Allah ya ba shi mulki da ƙarfin soja, ya gama gabar da yamma, kudu da arewa, ya kewaye duniya gaba ɗaya, ko mutumin kirki ne. In ka ɗauki Fir'auna, Fir'auna ya yi mulki ya ko mutu a banza a wofi, a ruwa ya tashi, ruwa ya fanko, ya zama sakaina a kan ruwa. In ka ɗauki Namrud, ya yi mulki, sauro ya shiga hancin shi, shi ya kashe shi, sauro. Saboda haka in dukiya ka tara, kana neman dukiyar, mi isa kake neman ta? Kana da manufa? Kana da manufa a neman dukiyan? Idan mulki kake nema, me yasa kake neman mulkin? Kawai abokina ya mulki, wane ya mulki, wane ya mulki, ma sai na yi? A'a, mulki kana so ka yi adalci, ka ƙwato haƙƙin marasa haƙƙi, masu rauni, ka bayar wa waɗanda aka ƙwace musu, kai ka dasa adalci a bayan ƙasa. Ba wanda ya hana. Ga Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Kana so ka tara dukiya, me yasa kake so ka tara dukiya? Kana so ka yi abin da shauran mutanen kirki suka yi da dukiyarsu, suka ciyar? Ma'ana duk abin da za ka yi, ko mace za ka aura, ya kamata ka san me isa za ka aure ta. Ya zama kana da manufa akan auren nata, manufarka ta dace da manufa ta addini. Idan an yi haka, to za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk abin da kake tunani Allah ya tanadar maka. Ni ina gani idan Allah maɗaukin sarki ya sanya za ka tsaya ka yi fafutuka duk halin da kake ciki, ka nemi duniya kuma ka same ta, to me yasa ba za ka yi fafutuka duk halin da kake ciki ka nemi lahira kuma ka same ta ba? Ita duniyan nan, ko ka yi fafutuka ko baka yi ba fa, abin da aka tsara za ka samu, wallahi sai ka samu. Ba za ka mutu ba sai ka same shi. Yadda mutuwarka take neman ka, haka arzikinka yake neman ka fiye da yadda mutuwarka take neman ka. Don mutuwa ba za ta ɗauke ka ba sai ka cinye duk abin da Allah ya rubuta cewa za ka cinye, sai ka taka duk inda Allah ya ce za ka taka, sai ka ga abin da duk Allah ya ce za ka gani, sai ka samu duk abin da Allah ya ce za ka samu. Ba za ka mutu ka bar wani abu wanda yake naka ne a nan duniya ba. Komai da shi za ka tafi, tun ran gini tun ran zane. Kenan in dai kana da imanin wannan, to abin da baka da tabbas a kan shi ita ce lahira. To me yasa ba za ka tsaya ka neme ta ba? Kuma ita ce take da tabbas, ita ce ta ƙarshe, ita ce rayuwar ƙarshe. Wali man khafa maqama rabbih jannatan. Baka son wannan aljanna ne? Yawmut tagabun, kowane mutum yana da aljanna yana da wuta, kowane kafiri yana da aljanna yana da wuta. Amma kafiri ba zai shiga aljanna ba, amma mumini ba zai shiga wuta ba. To ya za a yi da aljannar kafiri, ya za a yi da wutar mumini? Sai a yi exchange. Kafiri dama yana da wutarsa, sannan mumini dama yana da wutarsa. Sai a ɗauko wutar mumini sai a ƙara wa kafiri. Aljanna ta kafiri bai yi abin da zai shiga ba, ba za ta zauna banza ba, sai a ɗauko ta sai a ba wa mumini. Kaga an haɗa mutum kenan biyu. In dai ka san zaka ji wannan, zaka samu wannan, kuma zaka zauna aljannan nan iya faɗinta da iya zurfinta da iya kayan ƙarau ɗinta da Allah ya siffanta mana a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana daban-daban. Ai kaga Al'amari ne wanda yake ya kamata mu ba da dukkan rayuwarmu don neman wannan aljanna ɗin. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada kan shi, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. A nan nake ganin zan da sa'aya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.